Ɗan ƙanin babana na ɗauka da niyyar ya bani kuɗi.
Ya kai ka ɗauke shi?
Na je garin da yake ne Funtuwa, na sallamo shi baban aka ce baya nan. Sai yaron ya fito da yake ya san ni, sai na kama hannun shi na tafi da shi. Na sai mai bijo na ruwa yana sha.
Jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta ƙara yin wata gagarumar nasara. A wannan dalili ne ya sa muka yi gangami na 'yan jarida da masu neman labarai domin mu nuna muku irin nasarorin da rundunar ta samu a cikin wannan lokaci. An yi nasarar kame wani alaramma malamin makarantar allo wanda kuma ake zarginsa da laifin sace wani yaro wanda yake ɗa ne ga ƙanin babansa, wato abokin wasan shi, wani yaro ƙarami ɗan shekara 4. An kama Jamilu Idris ɗan shekara 39 wanda yake mazaunin ƙauyen Sabon Fegi a ƙauyen Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ya shirya tsaf lokacin da ya je gidan wannan kawu nashi kuma bai same shi ba, wanda ake kira Kabir Abdullahi. Ya je gidan shi ya sallama bai same shi ba, sai ɗan ɗan shi ya fito, ɗan ƙarami wanda ake ce masa Umar Faruk Kabir, ɗan shekara 4. Da ya fito ya gane malam, ya ce baba baya nan. Ya kama hannun shi abinka da wa da ƙane, ya siya masa abin madara wannan ta biju, ya yaudare shi ya siya masa, ya ja hannunsa. Daga nan ya jefa shi a mota, bai tsaya da shi ko ina ba sai Dutsen Alhaji da ke Abuja. Bacin ya kai shi ya ajiye shi a hannun wata ƙanwarsu ‘'yar uwarsu, inda ya gaya mata cewa tunda bata san yaron ba, cewa wannan yaron almajiri ne, iyayensa kinji kinji maraya ne, ga shi ki ajiye mun shi. Ta karɓi yaro ta ajiye shi, kuma ya dawo nan Katsina inda ya buga wa baban shi, wato ƙanin babansa, waya cewa to ya maƙe muryarsa ya mai da ita irin ta Fulani, ya kirawo shi a waya ya ce to ga yaronka Faruk mun kama shi, kuma ba za mu sake shi ba sai ka ba mu kuɗin fansa naira miliyan 5 ko kuma mu kashe shi. Jin haka uban ya razana ya firgita. Daga nan har ya nemi sasanta, har ya nemi zai ba da naira 500,000. Shi Jamilu ya ƙi yadda. Ya ga ba mafita bayan da zai yi, kamar yadda muke ta kira ga al'umma, idan kun ga irin wannan ku kawo mana rahoto. Ya rugo ya kawo rahoto. Allah ya ba mu nasara muka fara gudanar da bincike, kuma muka kama shi wannan, dan ba zan kira shi alaramma ba, wannan ƙasar gumin ɓarawo mai satar mutane, aka kamo shi kuma gashi a hannunmu. Ka zo nan alaramma. Jamilu Idris. Ya sunanka?
Jamilu Idris.
Jamilu Idris. Shekara ka nawa?
39.
39. Kana zama a ina ne?
A yanzu ina zaune a Yankara.
Yankara. A wani ƙauye a Yankara?
A cikin garin Yankara.
Cikin garin Yankara.
Sabon Fegi.
To me kai ga ka an kawo ka nan?
Ɗan ƙanin babana na ɗauka da niyyar ya bani kuɗi.
Ya kai ka ɗauke shi?
Na je garin da yake ne Funtuwa, na sallamo shi baban aka ce baya nan. Sai yaron ya fito da yake ya san ni, sai na kama hannun shi na tafi da shi. Na sai mai bijo na ruwa yana sha. Sai na sa shi mota muka tafi Funtuwa, muka tafi Abuja da shi.
Abuja.
Na je na ba da shi ajiya.
Wa ka ba ajiya?
A wajen wata mata.
Ta san cewa sato shi kai?
Bata san sato shi ne.
Me ka ce mata?
Na ce mata ɗan wani abokina ne aka bani in kai shi Funtuwa.
Ka kai shi Funtuwa. To da ka dawo sai ka kira baban shi a waya?
Sai na kira baban shi a waya.
To ai ya san muryarka zai gane ka.
Na ce masa yaron yana hannuna, na shaƙe muryata ne.
Ka shaƙe muryarka?
Eh.
Wace irin murya kai masa? Yi mana muji.
Na yi murya ne kamar irin ta Fulani.
Yi in ji.
To ai muryata yanzu ya shaƙe ranka ya daɗe. Ina Mura ta kama.
Ka shaƙe ba za ka iya ba yanzu? Mura ta kama ka? To sai ka ce me?
Sai na ce ya bani miliyan 5 in saki yaron.
Sai To sai ya ce maka me?
In dawo mashi da yaron shi. Sai ya ce shi 500,000 zai ba da.
To.
Shine kai kuma 500 ɗin ba ta ma ba, ka ci gaba da riƙe yaron.
Yauwa, na ci gaba da riƙe shi.
To me ya faru? An ce an taɓa koro ka daga Birnin Gwari.
Na'am.
Me ka yi aka kore ka daga Birnin Gwari?
Eh, a Birnin Gwari akwai lokacin da muka samu matsala da ainihin kishiyan mahaifiyar matata. Saboda ita bata da uwa a gidan. Ta taso marainiya ce. To sai muka samu matsala da ita, sai wata rana ina zaune kawai aka zo muna karatu aka kama ni zuwa fadar sarkin Birnin Gwari.
An ce ana zargin ka nemi ƙanwar matarka ne har aka kore ka da kai da almajiranka.
Eh, wannan shine abin da ya faru.
Kuma ka yi ɗin haka?
Ba gaskiya ban yi ba.
Kawai zargin ka aka yi cewa ka neme ta.
Gaskiya zargi ne wannan.
To amma mutanen 'yan karama suna ƙorafi akan cewa kana sa a baya kana shiga gidajen mutane.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To wallahi ranka ya daɗe, duk wannan ban san da wannan ba, sai yanzu ma a nan na fara jin wannan.
Ƙazafi ne suka yi maka.
Gaskiya ne, amma dai wannan na yaro gaskiya ne.
To yanzu akan wannan laifin kidnapping da ka yi, shin me za ka ce wa mutane?
Eh.
Na farko dai ka ga kai ga ka makarancin Alkur'ani zan ce?
To.
Haka ne? Kana da almajirai?
Ina da almajirai.
Sun kai guda nawa?
Za su kai 40.
Me kake koya musu?
Alƙur'ani da fiƙihu da hadisi shi nake koya musu.
To ai shi ne na ce maka kaga kai Alaramma ne ko? Yanzu ya za a ce Alaramma wanda ya san Allah da Annabi, kullum ku ya kamata a ce kun yi wa'azi jama'a su hankalta akan wannan mummuna abu, kai yanzu a ce ka samu kanka a cikin wannan.
To, ni abin da zan ce dai da mutane shine kowa ya kyautata imaninsa ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Ni wannan abu na ɗauke shi matsayin ƙaddara ce a wajena. Yauwa, yauwa, ya zama min kamar ƙaddara ne abin da na ɗauke shi kenan. Kuma ina jan hankalin, ma'ana ina nihin ƙaddara kauniyya.
Me kake nufi da ƙaddara?
Ma'ana ƙaddara ce wadda ni na jawo abin ne na aikata shi.
Kai ka jawo.
Yauwa, tunda ni kaɗai na yi shi ba tare da wani ba.
To yanzu wannan abu ka yi nadama yinsa?
Na yi nadama ƙwarai da gaske tun kafin ma in zo nan na yi nadama.
To Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Mun gode. Je ka zauna.
Amin.
Ina zuwa. A wannan jaka da kuke gani, wannan akwati mai taya, ya sa kayan sawa a ciki, ya lulluɓe man fetur da ya ɗebo a cikin leda. Ga su nan shaƙe guda uku wanda ya siya daga wani gidan mai a cikin Katsina, kuma ya ɗauka zai shiga da shi a cikin daji domin a kai wa 'yan ta'adda. Ranar 25 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2021, rundunar 'yan sanda da suke sintiri a kan hanya wacce ta tashi daga Katsina zuwa Jibiya sun yi kicibis da wannan mutum da kuke gani, Abdulkarim Muhammad Muktar, ɗan shekara 37, wanda yake zaune a ƙofar Marusa Locust.